Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu a karo na farko. A yau February 16, 2022. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa, specifically littafin Sirrin Ruhi zango na farko, wanda littafin ƙaddararmu ya biyo bayansa, wanda kuma a halin yanzu gashi za mu shiga cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu, wanda idan masu sauraro ba su manta ba, littafin ƙaddarar rayuwarmu da kuma littafin ƙaddararmu, wanda tuni mun fara shi har mun yi episode guda 14, sun kasance spin-offs ne na littafin Sirrin Ruhi zango na farko. To masu sauraro, kamar yadda kuka sani, littafin ƙaddarar rayuwarmu zai zo ne da labari na Malik in associated with Khalid da Suraj, wato bayan mutuwar auren Khalid da Maryam, su kuma ya al'amuran ya ci gaba da kasancewa ta ɓangaren su. Kamar yadda kuka sani, littafin ƙaddararmu shi kuma yana magana ne akan rayuwar Khalisat haɗi da mahaifiyarsu Maryam. To ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan kashi na littafin ƙaddarar rayuwarmu, kashi na farko, wanda muka fara shi a yau February 16, 2022. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokacin da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa. To abubuwan dai sun faru ne a cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu a mabambancin hali akan abubuwan da suka soma faruwa a littafin ƙaddararmu. Domin kuwa kamar yadda kuka sani tun farko, wato tun lokacin mutuwar auren Maryam da Khalid, ra'ayoyin 'ya'yan ya bambanta. Sai dai ba lallai ne masu sauraro su fahimci hakan sosai ba har sai na ɗan musu wani bayani, wato akwai bayanin da na yanke a cikin littafin Sirrin Ruhi, wanda a wannan littafi na ƙaddararmu za ku ji cikakken bayanin. Amma kafin nan bari in faro muku daga farkon yanda bayanin yake domin ku daɗa fahimtar eh lallai dole ne a samu difference tsakanin littafin ƙaddararmu da kuma littafin ƙaddarar rayuwarmu. Sannan kuma a nan ne za ku fahimci me yasa littafin ƙaddararmu da muka soma ya tafi a haka. Me yasa ƙaddarar Khalisat take tafiya a haka? Sannan kuma me yasa ƙaddarar mahaifiyarsu Maryam ta kasance a haka a cikin littafin ƙaddararmu? Sannan kuma tun kafin mu yi nisa za ku iya fahimtar yanda labarin ƙaddarar rayuwarmu zai dosa. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin littafin ƙaddarar, sorry, a cikin littafin Sirrin Ruhi, Khalisat ta dubi Malik ta ce, "Bye, kwanan nan baka masturbation." Cikin razana ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi to? Dama in ina yi gayyato ki nake?" Ta girgiza kai, "No, amma nakan jiyo zillo ɗinka ka sani, yanzu bana ji. Ka duba pimples na fuskarka suna daɗa clear, fuskarka na washewa, hakan na nuna your hormones are relaxing. Kuma burarka ta kumbura ta fi da girma." Malik ya ce, "Pimples kika sani ko wani therapy na sa ya karɓe ni? Kuma kina batun bura, ya kika gane ta ƙara girma bayan ba baki nake ba, na sani. Ko kuma in ina bacci zuwa kike ki sa ki riƙa saɓule min wando kina ƙare mata kallo?" Khalisat ta yi murmushi ta ce, ta dubi Malik ido cikin ido ta ce, "Malik, ba 17 nake fa, kuma ni wayayyiya ce. Fuskarka a yanzu ba tana nuna magani kake sa ma pimples ba, tana nuna ka soma daina pimples gaba ɗaya. Kuma da kana batun cucumber a bato ka raga wando kowa yana gani? Kai bari na yanke ma bayani, you are having sex. Kawai gaya mini wa kake see, ka san ni da kai akwai sirri." Malik ya yi shiru, ta tas ta fahimci inda al'amarin Malik ya dosa. Gashi ya zama masa kamar dole ya gaya mata tunda ita ma ba ta ɓoye masa komai. Amma wannan sirrin ya kamata a ce ya ɓoye, bai kamata ta ji ba. "I'm sorry sister, ba ni iya gaya miki yanzu." Khalisat ta ce, "Ba fa roƙonka nake ba, yauwa. Gaya mini ko na gaya ma Daddy ya tutsiye ka sai ka faɗa." Malik ya ce, "Go ahead, sai kin dawo." Ta dubi idonsa ta ga eh lalle da gaske yake, ta ce a ranta, "Oh, Daddy fa you are having sex, kawai gaya mini wa kake see, ka san ni da kai akwai sirri." Malik ya yi shiru, ta tas ya fahimci Khalisat fa ta gano shi, gashi ya zama masa kamar dole ya gaya mata tunda ita ma ba ta ɓoye masa komai. Amma wannan sirri ya kamata ya ɓoye, bai kamata ta ji ba. "I'm sorry sister.
Ba ni iya gaya miki yanzu. Khalisat ta ce, ba fa roƙonka nake ba yawa, gaya mini ko na gaya ma Daddy ya tutsiye ka sai ka faɗa. Malik ya ce, go ahead, sai kin dawo. Ta dubi idonsa ta ga da gaske yake, ta ce a ranta, oh, Daddy fa no go scold her, na san Malik na gaban goshinsa ne, Mom zan gaya ma. Don haka ta ce, shikenan, ga Mom nan ai. Ta tashi za ta tafi, da gudu ya riƙo ta, please don't tell her. Khalisat ta tsaya ta ce, in ka ga ban gaya ma Mom ba, to ka gaya mini menene? For what reason za ka ɓoye mini sirrinka concerning this issue? Ni ban taɓa ɓoye ma wani abu ba, bro. Malik ya zaunar da Khalisat ya zayyane mata yanda lamarin yake. Sister, kin taɓa mini magana akan in zan yi masturbating na riƙa kullo ƙofa, amma da sakaci na wata rana na barta a buɗe, ban san Daddy ya shigo ba sai da na kawo hankali na ya kwanta. Ina sakin ajiyar zuciya na gansa. Cikin razana na nemi jan wando, riƙe hannuna na yayi yana murmushi, ya kafa kansa ya lashe mini dukan maniyyin da ya fito, ya janyo ni jikinsa ya toshe mini baki da kiss. Ina ƙoƙarin janyewa amma bani iyawa saboda ya fi ni ƙarfi. Nan ya soma sarrafa ni yana murza mini burata da tsotson mini nonuwana. Wani daɗi na riƙa ji yana shiga na da a duniyar nan ban taɓa jin kalansa ba. Tuni na manta da Daddy na ne, na saki jiki ya ci gaba. Nan muka yi zindir da ni da shi, ya kifa ni ya gwale mini duburata yana lasa. Sister, misalta daɗin da na ji a sannan ba ni iya bayyanawa. Nan ya yi ƙoƙarin shiga amma ƙofa a kulle take, da haka a baki ya tsaya. In short, mun kawo a tare a inda na ji satisfy ba ɗaya da na masturbation da na saba ba. Daddy ya ce idan buƙata na ya tashi na riƙa neman sa mu yi, ba zai gaya ma kowa ba. Khalisat ta ce, Malik bhai, ban taɓa tunanin Daddy zai lalata mana rayuwa ya lalata tasa rayuwar ba. A yau da ana canza uba da na canza, don maraya ya fi ni farin ciki akan wannan baƙin taban da Daddy ya shafa mana. I hate him bhai. Na tsani Daddy kuma wallahi sai ya saki Mommy, dole aurensu ya mutu ko suna so ko ba su so. Malik ya dafa Khalisat da take ta huci. Calm down, stop it! Ta watsar da hannun. Kada ka kuskura ka daɗa taɓa ni with your homosexual fucking hand. Bayan Daddy ya fara nunar ma da abin da yake ko? Wallahi kunya nake ji a ce wai uwa ɗaya uba ɗaya nake da kai bai. Malik ya ce, sister, showing homophobia ba naki ba ne. Please, I'm helpless. Ya zan yi? Balagan fari mai kamar kasi uwa. Kuma wallahi ko a cikin raina ban taɓa son wannan abun ba. Ko da yake faruwa tsakanina da Daddy. And yes, kada ki ce kin tsani Daddy don wannan dalilin, sister. Kada kuma ki yi tunanin mutuwar auren parents. Na yarda hakan ba daidai ba ne, to amma a matsayinmu na family duk wata issue da ta shigo cikinmu ƙoƙari za mu yi mu gyara, ba wai ta zama sanadiyyar watsewar family ɗin nan gaba ɗaya ba. So please try to understand. Khalisat ta yi ajiyar zuciya ta ce, I can understand you bhai, kuma laifinka kaɗan ne a nan duba da kai yaro ne da condition da kake ciki. To amma hakan ke nuni fa da Daddy ya san harkar nan kuma ba baƙo ba ne a harkar. Malik ya ce, ni ma ina tunanin hakan, kuma sau biyu ina jin wayarsa da Suraj Bhai in a sexual manner. Khalisat ta ce cikin mamaki da rashin fahimta, Suraj Bhai? Yes, Suraj Bhai. Khalisat ta ce, we have to find out, and ka sani bhai, babu yafiya ga laifin Daddy. Lokaci ya yi da Daddy zai rabu da mu don ba za mu iya zama da ɗan. Malik ya yi saurin guntse mata baki. Fushinki da homophobia naki na banza ne tun da ya zo a daddynki Khalisat. Kuma ko ke da Mommy za ku ƙyale Daddy, ba zan taɓa rabuwa da Daddy ba. Don na fahimci ba za ku taɓa fahimtar yadda ƙaddara take zuwa ma rayuwar mutum ba. To ki sani whatsoever ina tare da Daddy, ba zan rabu da shi ba. Read my lips. Ba wai shi ke nuna ina son abin da Daddy yake yi ba, sai dan na fahimce shi, kuma soyayya babu ta sigar da ba ta zuwa. To masu sauraro, lokacin da Malik ya yarda zai bi mahaifinsa, Bilal ya amince ya bi su.
Ko da yake lokacin yaro ne ɗan shekara 15, bai wani fahimci tufkar da ta ƙullu ba, amma a ransa yana son daddynsa kuma ya yarda ya kasance da shi a kowane hali. Khalid ya ce ma Malik da Bilal kafin su tafi, "My pikins, dukkaninku masana ne tsakanina da Suraj da kuma yanda mominku da Khalisat suka yanke shawarar rabuwa da ni. Bilal, kai yaro ne, amma Malik, ka san me hakan ke nufi a relationship da kuma society. Ba na ce mominku ta yi laifi ba, to amma ni ma ba mai laifi ba ne, ƙaddararmu kenan. Sai dai ku sani, idan har za ku biyo mu ni da Suraj, za ku yanke alaƙar da ke tsakaninku da mominku da Khalisat da innocent Hafiz. Ba za mu neme su ba har sai sun neme mu a lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna musu ikonsa na cewa Khalid ba son ransa ya bi ba, ƙaddarar rayuwarsa ya bi. Kuma mutuwar auren nan ba shi ne mafita ba, kuma ba shi ke nuna sun yakice LGBT issue a rayuwarsu ba. Me kuka ce?" Malik ya dafa daddynsa a cikin tausayawa ya ce, "Na fahimce ka Daddy, hakan ya sa na yi alƙawarin kasancewa tare da kai." Haka Bilal ya fahimci iya yanda zai iya fahimta. "Daddy, a raina ban so hakan ba, kuma ba na son hakan, amma na yarda ƙaddararku kenan, kuma ina fata ku fahimta a nan gaba. Muna tare da kai, Baba." Suraj ya ce, "Ku gafarce ni, Malik, ta sanadiyyana hakan ta faru. Da a ce ana mai da agogo baya, da na mayar na canza ƙaddararmu, amma haka lamarin ya zo mana." Malik ya ce, "Ban riƙe ka a zuciyata ba Suraj bhai, kuma ina ganin girmanka yanda nake gani a baya. Fata kawai Allah shi sa dukkaninmu mu yi ƙarshe mai kyau." Lokacin da suka bar Abuja, Lagos suka nufa don ita ne Freedom City, Center of Excellence a Nigeria. Asalin labarin ƙaddarar rayuwarmu zai soma kamar dai ƙaddararmu, wato bayan shekara 5 da mutuwar auren Khalid da Maryam. Masu sauraro, ku gyara zamanmu, wato ku gyara zama, domin kuwa a nan ne littafin ƙaddarar rayuwarmu zai soma bayan shekara 5 da mutuwar auren Khalid da Maryam. Kamar dai yadda littafin ƙaddararmu ya soma, wato bayan shekara 5 da mutuwar auren Khalid da Maryam. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Madubu a tashar Dausayin Littattafan Hausa. To bari mu dawo hutun takaitaccen lokaci kafin daga nan mu ɗora a cikin wannan kashi na farko ɗin na yau February 16, 2022 na littafin ƙaddarar rayuwarmu.
इश्क है।
To masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu, ɗayan spin off ɗin na littafin Sirrin Ruhi. Littafin ƙaddararmu da kuma littafin ƙaddarar rayuwarmu su ne suka haɗu inda za su ci gaba da buɗe abin da ake son masu sauraro su sani game da littafin Sirrin Ruhi zango na farko. To Allah ka yafe mana kurakuran da za mu aikata a cikin wannan littafi na ƙaddarar rayuwarmu da kuma littafin ƙaddararmu wanda suke spin off ne na littafin Sirrin Ruhi, kamar yadda muka fara tafiya ta littafin ƙaddarar rayuwarmu lafiya da kuma littafin ƙaddararmu lafiya, Allah ya sa mu gama su lafiya.
Allah ya sa mu amfana da darussan da suke cikin littafin ƙaddarar mu da kuma littafin ƙaddarar rayuwar mu, domin ku waɗannan littattafai suna ɗauke da darussa da dama wanda masu sauraro sai sun tsaya sun yi tunani da kyau sannan za su rinƙa fahimtar darussan da waɗannan labarai guda biyu suke koyarwa. An yi recommended littafin ƙaddarar rayuwarmu, littafin ƙaddarar mu da kuma uwa uba mahaifinsu littafin Sirrin Ruhi zango na farko, littafin Sirrin Ruhi zango na biyu akan adult story ne, wato 18 plus only, ba da yara ƙasa da shekaru 18 su saurari littafin Sirrin Ruhi ba ko kuma littafin ƙaddarar mu ko littafin ƙaddarar rayuwarmu, sakamakon adult content da suke cikinsa wanda bai cancanta yara su ji ba. Hakan ya faru ne sakamakon haka labarin ya zo kuma haka zai ci gaba da tafiya. Sannan ba wai an rubuta shi ne ba domin a yi koyi da abin da yake cikinsa, face a ɗauki darussan da suke cikin waɗannan labarai, wato littafin Sirrin Ruhi da kuma littafin ƙaddararmu da littafin ƙaddarar rayuwarmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kamar yadda kika sani Aziza, rayuwa cike take da surprises kala-kala. So da dama mukan yi plan akan aikata kaza, amma rayuwa nata tsarin daban. Rayuwa tana tafiyar da mu ne yanda Allah ya rubuta. This is fate. Ƙaddarar mu kenan, babu wanda ya isa ya canza ƙaddararsa ko da ya so hakan, ko mai kyau ko mara kyau. Aisha ce take maganar ga ƙawarta Aziza. Aisha kenan tsaleliyar macen da idan muka fara da batun shape ɗinta da ya ba da figure 8 ya fita yanda ya kamata. Ƙirjinta ya nuna ya ba da daidai yanda bai yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. Haka hips ɗinta da idan tana tafiya suke jujjuyawa yanda yake ɗaukar hankalin masu kallo. Farar fatar ta mai kamar madara ɗan daidai ya fito mata da kyawunta. Fuskarta ta tsaru ta kuma sansansa a sa ta a sahun mafiya kyawu a Zaria, Kaduna State. Aisha ta ci gaba da cewa, kamar yadda Allah ya zaɓa mini Mahmud ya zama haske a rayuwata, ji nake ƙaddarar rayuwata mai kyau ce. Ban tashi a hannun asalin iyayena ba, amma thank God, Mahmud ya share mini hawayena kuma a shirye nake da kauda dukkanin matsalolina. Especially yanzu da za mu yi aure. Aziza ta ce, haka ne, ban ga laifinki ba da kika ce ƙaddarar rayuwarki mai kyau ce. To amma kana naka Allah na nasa. Ina miki fatan ci gaba da ɗorewar farin ciki a ƙaddarar rayuwarki. Sai dai tambayan da zan miki shine, shin da gaske kina son Mahmud so na soyayya? Ko kuwa respect ɗin da kike bashi da yawa ne yasa kike ganin kamar ai kina son sa ne? Aisha ta yi ajiyar zuciya ta fuskanci Aziza ido cikin ido ta ce, Aziza, ban sani ba ko zan iya amsa wannan question daidai ko ba daidai ba. I respect Mahmud a lot. Shin ina son sa kenan ko kuwa kawai ina respecting nasa ne? Sometimes sai na ga hakan kamar so ne, to amma da na ambaci kalmar so sai zuciyata ta shiga mini wasu wasan ba haka ba ne. Zuciyata ta riƙa nuna mini da ban san menene so ba, shi yasa nake ganin kamar ina son Mahmud ne. But I'm so happy with my fate. Ko ina son sa ko ba na son sa, ina farin ciki da kasancewar rayuwata a haka. Aziza ta ce, kuma ina miki fatan kada ki faɗa tarkon so a nan gaba, don so abu ne wanda duniya gaba ɗaya ba za ta iya controlling ɗinsa ba. Littafin ƙaddararmu da littafin ƙaddarar rayuwarmu dukkaninsu rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Ku danna subscribe a YouTube na tashar Dausayin Littafin Hausa, ku danna ƙararrawa. Sannan ku ji Facebook ku danna follow na Hausa Novels TV domin samun informations na littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa da ke YouTube. Fata alheri a gare ku masu sauraro a daidai wannan lokaci da kuma duk lokacin da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa. Mu tafi zuwa gobe a inda za mu karanto episode 2 na littafin ƙaddarar rayuwarmu, wanda yake ɗayan spin-off ne na littafin Sirrin Ruhi, wanda da shi da ƙaddararmu za su haɗu su buɗaɗa mana labarin Sirrin Ruhi da muka baro tun a shekarar 2021, wato littafin Sirrin Ruhi zango na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.